Zaman duniya da kayan cikinta buƙatar kowace, amma waɗanda duniya ke buƙata da amfanuwa da kayan cikinta mutane ne kalilan. A lokacin da wasu mutane ke bushasha da wani yanki na jin daɗin cikinta, wasu su kuka suke da kwankwaɗar ɗacin cikinta. Yayin da idanun wasu ya bushe daga kwaranyar ruwa mai amsa sunan hawaye, a lokacin ne ijiyar wasu ke ambaliyar zubarwa da buƙatar abin gogewa, ko da a ce ruwan hawayen ba zai dakata daga malala ba. Zuciyoyi duk iri ɗaya ne a suna, amma a ayyuka kowa da irin tasa. In dai zuciya za ta kasance mabambanta a ƙirazan mutane, to lallai dole ne launin halayya da ɗabi'unsa ma ya bambanta. Sai dai wanda ya halicci duniyar da kayan cikinta ya fi ka sanin me yasa ya bambanta ma'abota mu'amalarta da shawagi a cikinta, har ma da gudun zukatansu. Kamar yadda duk ilimin ɗan adam bai isa ya ƙayyade numfashin da yake fita daga huhunsa zuwa maƙogwaronsa ba, ya fita ta hanci ba. To lallai babu mai ilimin ƙa'idance ko bambance yawan jinsin ƙabilu da mutanen da ke dankare a duniyar nan, sai wanda ya halicce ta. A lokacin da fankama da tunƙahon kake ƙwarzanta abincin tukunyar gidanka, da za ka leƙa ta gidan wani sai ka ga ta fita abin kallo da kayan alfarma masu armashi. Sai dai duk wannan ba shi ba ne tushen zancen, ba kuma shi ne abin dubi da hange ko burin riska ba. Tsarin shi ne waiwaya can bayan bayan ga ka hango waɗanda ko tukunyar ɗorawar ba su da ita, balle tunanin hura wutar da za ta dafa musu. Wani tun haihuwarsa Allah yake azurta shi da tushensa ko zuri'arsa da rahamar fitowa cikin gingimeman hasken da ko baka mallaki komai ba a duniya sai shi, to lalle ya gama maka komai, domin ya baka abin da yafi komai tsadar tsada a cikin alfarmarsa. Sai dai abin mamaki da al'ajabi, sai ka samu mafi yawan masu wannan damar sun yi watsi da ita tare da mata rikon sakainar kashi, suna hanki da gudun kamo wasu al'adu da ke da alaka da kishiyar nasu. Zancen nawa a bayyane yake, sai dai fa fahimtarsa ba kowace kwanya ce hasashenta zai kai can ba, ba kuma toshewar basira ce za ta kawo rashin fahimtar ba. Sam ko kusa ba hakan ba ne, ɗimbin abin tarawa ne kawai ke makwakwalwar jama'a yawa su gaza warware wani kullin igiyar a jikin gugar da ta kai kimanin dogon zamani ana cuɗanya da ita a rijiyar mai bakan damiyar alfarmar ruwar buƙatar kowa. Shi wancan dama ya samu, amma rashin fahimtar hanyar da yake jifa ƙafa ta saka shi gaza fahimtar akwai waninsa da ke da buƙatar ko da kwatankwacin tasa damar ce, shi ma ya shigo a dama da shi. Gashi dai a cikin duniyar irinta wadda ke da damar a tafin hannu, ga kuma gangar jiki da fitar numfashi duk Allah ya halicce su da ita shi ma. Sai dai sam ba ƙofa ɗaya yake shiga da fita tsakaninsa da mai damar a cikin duniyar ba. Hakan yasa yake kallon tasa duniyar daban a cikin duniya. Ba dan baya ci ko sha ba kamar kai, ta barci da kake domin hutu da dariyar farin ciki duk Allah shi ma ya azurta shi da su. Abin lurar shi ne kai duniyar rungume ta kai tsam, ita ma ta tallafe ka tare da sake cusa ka jikinta. Kuna kwasar ɗumin juna saboda tsantsar buƙatar ka da take yi. Shi ko waninka raɓe-raɓe yake a jikinta tamkar hawainiyar da ke ɗauke da ciki take jiran ranar haihuwarta. Bara dai mu ajiye duk wani dogon zance mu tsunduma cikin labarin, ko mai karatu zai fi fahimtar gonar audugar da nake masa nuni da ita mai ɗauke da buɗaɗɗiyar kaɗa da gwaiduwarta ta fashe sun fit a filin gona. Ni dai suna na Bilkisu, diya ga Malam Ado Makaho. Ƙwarai mahaifina makaho ne da ko tafiya baya iya yi sai da ɗan jagora, sai mahaifiyata Asiya. A shekarun baya can mahaifina yana ɗan gani da ido ɗaya, amma daga baya wahalhalun rayuwa suka yi da rufe ɗayan idon ya zam gaba ɗaya. Mahaifiyata ma tana da nakasar kafa, don kuwa gurguwa ce, ba ta ma iya tafiya sai dai jin jiki. A matsayin da iyayena suke kawai zai nuna muku ni ba kowan kowa bace ba, don kuwa mu ɗin talakawa ne irin tabas ɗin nan da a kullum sai an nemo za a ci. Abin da zai matuƙar burge ka a rayuwar iyayena shine san mahaifina baya bara balle a je kan mahaifiyata. Duk da baba baya gani, bai yarda zama maroƙi ba, nan a ganin sa Ubangiji ya masa dukkan gatan da ya bashi rai da lafiya, idaniyar gani ce kawai bashi da ita. Sana'ar mahaifina ita ce sai da kayan ɗinki irin su zare, allura, almakashi da dai sauran kayan nau'in ɗinki tsararru. Daidai arzikinsa a gaba ɗaya jarin idan zaka dunkule shi waje ɗaya ba zai wuce ₦15,000 ba, wata ma na zurma da yawa. Dalilin kamewarsa na janye kansa daga kaskancin bara ne ya ja hankalin mafi yawan telolin unguwarmu zuwa sayayyar kayan ɗinki a wajensa. Sai mahaifiyata da ke sai da kayan kuka, kuɓewa busasshe, kayan kamshi har da ɗan daddawa.
Domin kare mana mutunci ita ma. Gidan da muke gidan haya ne mai ɗauke da ɗakuna kusan 40, don irin dogon gidan nan ne da akan jeranta ɗakuna reras daga farkon baranda zuwa ƙarshe tamkar gidan karuwa. Ba wani faɗi ne da gidan ba, amma kowa iyakar mu'amalar sa ƙofar ɗakin sa ne da ba za ta gaza taku 10 ba. Babban kicin ne guda ɗaya a gidanmu da ke a farkon shigowa gidan, wanda ya gama cuɗewa baki saboda mafi yawancin mu girkin icce muke yi. Masu arzikin cikin mu ne ke da isasshen dahuwar abinci saman gawayi. Tun daga ƙarshen gidan kuwa ban ɗaki ne guda biyu na kashi da na wanka, wanda su kaɗai ne duk yawan mutanen gidan ke shiga. Shi sa mafi yawan mu zaki samu kowa da ɗinsa na kashi a ɗaki ko ƙaramin botikin fenti. Da safe idan baka yi azamar tashi kai wanka ba, to fa ka tabbatar ƙila sai dare ko goshin magariba za ka samu damar yin sa. Shi yasa da yawan mu muka jera kwana 2 babu wanka. Tunda na taso a gidan na gan mu haka ma mafi yawan waɗanda suke gidan haka na tashi na gansu. Don haka zuwa yanzu mun wuce 'yan zaman haya sai dai 'yan uwa. Kar ku ɗauka cirani ne ya kawo mu garin har muka samu mafaka a wannan gidan haya mai kama da hotel. San ba haka ba ne. Mahaifina da mahaifiyata duk haifaffun garin ne, kuma dukkan dangin su suna ciki suna rayuwa. Hasali ma akwai masu arziki a ciki, sai dai kowa ya san halin zuciya irin ta wannan zamanin. In har baka da shi to kai da banza duk ɗaya kuke. Kai tsaye ma ake mantawa da kai a cikin dangi, to balle ma irin iyayena da suka kasance na kasassu. In har za a yi mantawa da mai kafafu da hannu da idanu saboda talauci ya masa katutu, ta yaya kuke tunanin ba za a manta da musakan iyayena ba bayan rauni da Allah ya jarabce su da shi na halittar jiki har da talauci? Ni kadai iyayena suka haifa a duniya, ni ma an jima ba a same ni ba, sai daga baya Allah ya azurta su da samu na matsayin ya ɗaya tilo a gare su. Duk da talaucin iyayena da kaskantuwarsu na kasassu, ni yar gata ce don gwargwadon iko iyayena tsaye suke akan bani tarbiyya. Nakan je makarantar gwamnati kamar yadda sauran 'ya'yan gidanmu ke zuwa, haka ma ina zuwa islamiyya, sai dai a duk lokacin da aka buƙaci wani abu daga makaranta da ya fi ƙarfin mu, hankalin iyayena kan tashi da ni kaina. Wannan yasa da yawan lokuta karatun nawa ke kwan baya kwan baya. Dan kuwa 'yan ajinmu sun sha tsallakewa gaba su banne da maimaita aji saboda rashin kuɗin abu idan an buƙata, tamkar ba makarantar gwamnati ba. Ba dan bani da ƙoƙari ba ne a wannan ɓangaren ma ina sahun farko na gwarzayen yara masu ƙwaƙwalwa, karatu da fahimtarsa, sai dai rashin kuɗi ke daƙile ni a kullum. A yanzu haka shekaru na 18, amma har yanzu SS2 nake na makaranta saboda matsalar komawa baya da na ta fuskanta. Ba ni kaɗai ce budurwa a gidanmu ba, akalla za mu iya kaiwa fim mu 20, kuma duk yawanci sana'o'in juna, sai dai kowa da gwaninsa, in ji masayin taliya yar murje. Don ko kowace mu tana da abokiyar mu'amalarta daga cikin 'yan matan gidan, don haka muka kasance kusan nau'i uku zuwa huɗu a ɗaukar rayuwa. Akwai sahun farko da suke ɗaukar kansu masu matuƙar aji da cin sun fi kowa, haka ma iyayensu sun fi na kowa arziki a gidan. A group ɗin sun tasar ma su kusan bakwai, sai sahu na biyu da ajin su bai kai waɗancan sahun farkon ba, su saka su a cikinsa ba, sai su ma suka ja tasu zugar da zama abokan takarar waɗancan ta fuskar su ma fa ba baya ba. Sai kaso na uku da suka ɗau rayuwar sai su saisa saboda ƙoƙari na tsawatarwar iyaye da gudun jefa kai a halaka. Sai mu da ke ƙarshe da muka kasance ba kowan kowa ba, hasali ma mu ne ake makallan ƙarshen kaskantattu marasa gasa da galihu. Ta kowace fuska ba mu da wani amfani sai ta yi bire iyaye da ke jagorantar dukkan haƙuroranmu da ɗaukar duniyar wajen makalewa kafin wa'adin barin ta ya cika. Ba har yawa ne da mu ba gayye ƙarshen, don kuwa daga ni sai Firdausi ne da take ƙawata jillin jal a gidan, don kuwa matsayin iyayen mu kusan ɗaya ne, ita ma mahaifanta suna fama da ciwon talauci tamkar mu. Sai dai su sun ma ɗan ɗara mu, don babanta na da sana'ar sai da kayan miya ita ma a nan ƙofar gidan. Shi ne ma ke taimakawa babana a tashi sana'ar idan an zo saya da idan za a danƙa masa kuɗi. Kuma ita iyayenta duk lafiyayyu ne, sai ya zama har ƙawancen kayan sawa ita ce mai bani don saka sabbin kaya a gare ni sai sallah, kuma kala ɗaya ne da ƙyar ake ƙulla kuɗin su saboda ƙoƙarin iyayena na son ganin sun share min hawaye a cikin tsarata. Haka rayuwa ta zaɓar mana, ba don wanda ya halicce mu baya son mu ba, ba don mun kasance masu saba masa ba, sai dan kawai haka ya tsara son ganin bayinsa a cikin duniyarsa, don ya zama ilimi ga jahilai, izina ga masu wauta, rahama ga masu haƙuri, sake girmama mulkin Allah ga masu mulki. Gidanmu wani irin gida ne da ban san yadda zan fassara muku shi ku fahimta ba sam, dan duk wani mungun hali ya kunsa saboda jama'ar da ya tara masu kalar hali iri daban-daban a zukata. A duk lokacin da kake barci to.
Ka tabbata sai ka samu wanda ke maka munshari a gidan. Haka ma akwai masu kallo da ido ɗaya, akwai masu gani ta ƙiya. Kuma tsabar iya annamimancin gidanmu ko faɗa ba a yawan yi. Ka san ko duk zaman da ya haɗa jama'a irin na gidanmu kaga ba a faɗa, to lalle ka jinjina wannan zaman kuwa. Ɗakinmu shine a can ƙarshe sai na su Firdausi, hakan ya sa baban Firdausi samun damar yi mana ƙaramar bata ta katako a ɗan lungun da ke gaban ɗakinmu, wanda dalilin ginin banɗakuna ya fita. Wannan batar ce ta zama ɗakinmu ni da Firdausi, idan ɗakunan gidan duk falle ɗaiɗai ne. Hakan ya sa mafi yawan 'yan matan gidan daina kwana a ciki, sai dai su je makwabta kwana. Rana mafi muni da razani a rayuwata ita ce ranar da muka waye gari mahaifiyata babu lafiya. Tun a daren jiya amai da gudawa suka saukar masa kafin safiya ta yi ligib. Lokacin da ɗaya daga cikin mazan gidanmu mai tukin a daidaita ke ƙoƙarin saka ta a napep ɗin don zuwa asibiti, sai rai yayi halinsa. Tashin hankali ba a sa maka rana. Don ko yadda na tsinci kaina a cikin ma ai ba ta lokaci ne. Har aka kai gawar mahaifiyata makwancinta ban san ina hankali na yake ba. Sai bayan komai ya daidaita har rana ta doshi faɗuwa sannan na dawo hayyaci na. Abin da ya ɗarɗa har matsa dukkan tunanina shine babu kowanne ɗan uwan mahaifana da ya zauna don karɓar gaisuwa a gida. Tun bayan binne ta da aka dawo suka yi ɗan zaman awoyi 3 zuwa 4 sai kowa ya kama gabansa. Na yi kukan da ya fi na rasuwar innata a wannan lokacin kam. Haka ma babana da rudani ya maida shi kurman gaske. Ba ba dama gashi babu ijiyar gani. Matan gidanmu sun dan tausaya mana a tsakanin nan, don kuwa kullum sai an samu mai ba mu abinci ni da babana. Amma maman Firdausu kullum sai ta ba mu na rana da na dare, don mafi yawan jama'ar gidan ba sa abincin safe. Kowa sai dai je ya siyo a waje. Sai kalilan a ciki da ke danyi shi ma da risho a ɗaki gudun idanun masu kwalama. Bayan kwanaki 3 na makokin mahaifiyata aka yi addu'ar uku, sai a ranar ne na ga wasu tsirarru a cikin dangin iyayena, har ma suka yi min gaisuwa. Ko da aka kammala addu'a sai kowa ya sake kama gabansa. Aka bar ni daga ni sai babana kawai. Rayuwa ta ci gaba da shurawa, duk muna fama da tabar rashin innata ni da mahaifina. Duk da baba yana dannewa da aro jarumtar rashin inna a gabana har ya lallashe ni. Na san shi ma yana a cikin wani hali. A haka kwanaki suka yi ta shuɗewa har inna ta cika watanni 3 da rasuwa. Zuwa yanzu na ɗan saki jikina amma ba da kowa ba, dan da matan ni miskila ce kamar yadda ake jifa na da zagi a cikin gidanmu. Akan ce sai miskilancin tsiya tamkar yar wani da wata. Idan na ji hakan iyaka ta murmushi kawai idan ba ni da abin faɗa. Kamar kullum na dawo daga makaranta a gajiya yau ma, don duk da tazarar nisan da ke tsakanin makarantar mu da gidanmu kullum a kafa nake zuwa na dawo. Idan kin ga na hau napep sai dai idan baba ko innata sun samu rarar kuɗi a cikin sana'arsu, to shine za a dan bani 30 na break, maimakon na ci wani abin sai na makala kuɗin idan an tashi na hau napep, shi ma da ƙyar ake ɗauko ni, wata ran ma bana samun mai mun alfarmar sai dai na taho a kafar dai da na saba. To yanzu matan bayan rasuwar innata sai komai ya sake taɓarɓarewa don baba baya da isasshiyar lafiya. Wata ran ma ko ƙofar gidan bai iya fita wajen sana'ar tasa, sai baban Firdaus ya takura masa. Tunda na shawo kwanar anguwar mu gabana ya ƙara ƙarfin faɗuwa, dama tun daren jiya nake jin girata ta haguna rawa. Ci gaba ne da takowa tamkar kazar da ke shirin sakin kwai zumbutu a ƙasa. Matasan anguwar mu da dattijai zagaye da wani abu a ƙofar gidanmu, ga jini face-face a gefen titin wajen. Nan gidanmu na kan titi ne sosai. Kuma titin irin wanda ake yawan bi ne saboda shine babban titin anguwar. Yayin da wasu daga cikin mutanen suka zubo min idanu ne ya saka ni sake komawa jan kafa. Don kallon ya fi kama da na wadda ake tausaya mawa. Yayin da na iso dab da su sai na ga an fara darewa ana bani hanya. Mamaki ya sake kama ni idan kuwa ba su tsare min hanya ba zan shiga gida ba, suna daga gefen jikin gidan ne. Duba na na kai ga yar sirɗaɗɗiyar hanyar da suka kirkira sai karab idanuwa na akan mahaifina kwance jikin jini. A hankali ji na ya fara nisa, duhu ya mamaye gani na, sai ga duniya na juyawa. Kafin na gama fahimtar me ke faruwa har na rasa komai daga motsin jama'ar duniya. Na koma wata duniya can daban mai nisan zango da ta mutane. Yau ake yin ta, gobe sai labari ne ya sake riskar rayuwata a karo na biyu, don kuwa na sake rasa mahaifina da lilin bigesa da mai motar a kura yayi yayin da yake ƙoƙarin tsallaka titi. Kowa ya shaida bai ga fitowar baba balle ƙoƙarin ƙetare titin da yayi. Ƙararsa kawai suka ji tare da mungun jan birki da mai akori kuran yayi. Hakan yasa kowa ya yo kan baba, ganin hankalin mutane ya raja akan su ne ya ba mu mai akori kuran ƙofar samun hanyar guduwa. Bai ko sakko ba balle ya ga halin da ya jefa mahaifina ciki da ni tilan yarsa. Bakin babana ni yake ta ambata har aka ɗauko sa aka maido gaban gidan. Faɗi yake a kira masa Bilkisu, a kira masa diyarsa dan Allah. Sai dai abin tausayi da yankewar rabon sake haɗuwa Numfashinsa na tsayawa ina isowa ƙofar gidan. A wannan karan na fi tsintar kaina a rudani fiye ma da rasuwar innata. Bambancin da aka samu zaman wasu a cikin dangin mahaifina tare da ni har aka yi sadakar uku. Ran da aka yi sadakar uku kowa ya kuma kama gabansa, babu wanda ya yi min tayin Nabisa, sai abubuwan ɗakin masu amfani da suka tsince duk suka tafi da su, aka bar ni daga ni sai tarkacen matattun tsummo karan iyayena da kwankwansassun kwanukan cin abincinmu. Somad Abdulaziz Yusuf ɗa ne ga zuriyar Alhaji Yusuf Tafida. Alhaji Yusuf talaka ne mai rufin asirin Allah, domin kuwa manomi ne kuma makiyayi. Duk da a birni yake rayuwarsa da iyalansa, to dukkan wani sabgoginsa na ƙauyensu. A can yake nomansa da kiwo, hakan yasa hankalinsa rabuwa biyu, har ma zamansa a ƙauyensu ya so ya rinjayi zaman birnin. Matan Alhaji Yusuf uku ne cif, kuma kowace a cikinsu Allah ya azurta ta da haihuwa. Matarsa ta farko Hajiya Ataka, yaranta shida, huɗu duk maza, biyu mata. Sai ta biyu Badiya, yaranta huɗu, ita ma mata uku namiji ɗaya. Sai amarya Rahina ke da uku maza, biyu mace ɗaya. Za mu iya cewa a gidan Alhaji Yusuf Tafi da akwai tsabtataccen kishi irin na matan da ba suka san kansu, don kuwa baka taɓa jin su suna wata hayaniya a tsakaninsu. Sannan kowa na da ikon tsawatarwa dan kowa idan ya ga yayi ba daidai ba. Su rayuwar gidan dai akwai abubuwan burgewa. Tabbas Alhaji Yusuf na son ƙauyensa sosai, sannan shi mutum ne mai bauta wa zumunci iya iyawa, san ba shi da matsala, amma yana da zuciya idan aka kai sa makura. Ganin rayuwarsa ta ƙauye tana neman rinjayar zaman maraya, sai ya yanke shawarar ɗauke ɗaya a cikin iyalansa ya maida ta can ƙauyen. Amma yana tara matan nasa ya ambata musu wannan batun. Duk sai suka yi tsalle suka dire akan san ba za su ta saba ba. Kowace ta ce babu yanda za a yi ta koma rayuwar ƙauye bayan Allah ya tsamo ta daga can. Abin ya matuƙar ɗaura kan Alhaji Yusuf, musamman idan ya yi dubi da cewar duka fa daga ƙauyen ya auro su ya kawo birnin. Dan shi bai taɓa sha'awar yin aure a bariki ba. Duka matansa daga gida ya auro su, amma gashi yanzu ƙiri da muzu sun ce ba za su koma zaman tushensu ba. Da farko sai ya kwantar da murya ya shiga lallashinsu da nuna masa muhimmancin komawar wata a jikinsu can ɗin. Dan babu daɗi da girmansa a ce bashi da mata a inda yake rayuwa. Kullum sai dai a ce kawo masa abinci daga gidan matan ƙannensa ko ƙannensa mata. Ai sai tankar mata ya tunzura su ne, don kowace sai ta sake sama akan bijirewa farko. Ya kaɗa su dambu da taliya suka nuna san ba za su yi mubaya'a ba. Ganin ba za su lankwasu cikin sauƙi ba, ya rufe ido rub ya bambame su da bala'i tamkar zai cinye naman jikinsu ɗanye. Duk da sun razana da fusatarsa, babu wadda ta za ta iya sadaukarwa ta koma ƙauye da zama. Shi ma takalminsa ya buga ya gaba ba tare da ya sake bi ta kansa ba. Tsawon lokaci bai sake tado musu zancen ba, duk sun saki jiki akan ya bar ma zancen kenan. Sai gashi rana tsaka ya zo musu da maganar ƙara aurensa, kuma zai auri diyar makwabcinsu ne Alhaji Sunusi na Abba, yarinyar da ke yawan shigowa gidan matsayin kawar 'ya'yansu. Wannan lamari ya harmutsa dukkan lissafinsu da jinsu har ma da ganinsu. Shi koyi tsayuwar sojan badakare a kansu kan cewar duk wadda ta yi masa hauka za ta karasa zaman turu ne a gidansu ba da igiyar aurenta ko guda ɗaya ba a kansa. Wannan shine dalilin natsuwarsu, don dole kowace ta shanya bala'in da ke cin ƙahon zuciyarta zuwa makwallato suka bi yarima aka sha kiɗa da su. Bayan an ɗaura aure, kai tsaye ɗaukar amarya Maryam aka yi zuwa ƙauyensa Alhaji Yusuf. Duk da Maryam a birni ta tashi daga iyayenta, amma a nan aka haife ta har tsawon girmanta, kusan ma dukkan danginsa a nan suke. Hakan bai sa ta bijire akan ba za ta koma rayuwar aure a ƙauye ba. Sai ta yi biyayya ga mahaifanta da kuma mijinta, ta zauna lafiya cikin ƙauyen tamkar mata saba da rayuwa a cikin sadatan. Ta saki jikinta da kowa, danginsa da jama'ar gari, sannan tana mijinta biyayya sau da ƙafa. Ta tsaya tsayin daka wajen taimaka masa akan dukiyarsa da yake kiwo a kanta. Shekarar Maryam ɗaya cif ta haifi ɗanta namiji, son kowa ƙin wanda ya rasa. Bakin Alhaji Yusuf har kunna da murna, sai ka ce yanzu ne aka yi masa haihuwar fari. Ba komai ya girmama murnar tasa ba sai biyayyar Maryam a gare sa da kyautata masa da take yi. Kun san zuciya na son mai kyautata mata. Sosai Maryam ke ganin gata fiye da ta farko akan wannan haihuwar wajen dangin Alhaji Yusuf, don kuwa hidima suke ta mata da bajinta irin ta mutanen karkara. Tunda aka kawo Maryam garin, matan Alhaji Yusuf suka ɗauke kafa da zuwa garin. Dama 'ya'yansu ba zuwa suke ba sosai, amma wannan haihuwar ya ce masu tilas ne su halarci taron suna daga su har yaransu. Ba dan sun so ba suka shirya ana gobe suna suka nufi ƙauye kai tsaye, kowace gidansu ta nufa maimakon gidan mai jego. Haka ma yaran babu wanda ya nemi inda take, don duk haushinta suke ji, musamman ma ƙawayenta Sa'atuka.
Ita ma duk da ta ji sun zo sai bata kula ba, don danginta da suka cika gidan sun share mata dukkan kukanta, ga kulawa da dangin miji da jama'ar gari. Washe gari yaro ya ci suna Abdulaziz, inda hidimar suna ta gudana ma ɓata lokaci ne, amma alhamdulillah komai ya tafi cikin tsari. Matan Alhaji Yusuf ba su shigo gidan sunan ba sai da dare. Ko da suka zo, sama sama suka gaisa da dangin Maryam, suka ɗauki jariri suka ƙara gaba bayan sun ajiye kayan da suka kawo. Allah sarki Maryam, ita kunyar su ma ta ji sosai, domin dai kallon iyayenta take musu, gashi yanzu ta aure musu miji har da rabon ɗa tsakani. Ta baza ido ta ga ƙawayenta su Atika sun shigo, amma sai ta ji tsit, bayan kuma an ce dukkansu suka zo. Dama bata saka ran ganin su yaye Nasir da sauransu ba tun da su maza ne. Bayan suna kowa ya kama gabansa, Maryam ta ci gaba da renon ɗanta Abdulaziz da kulawa da mijinta. Rayuwa ta shuɗa don har Maryam ta yaye Abdulaziz, gashi yana tafiyarsa ko ina, ga surutu ko akuta shafa masa lafiya. Yaron akwai wayo na haƙiƙa, gashi kullum yana cikin yara irin suna sake buɗewa. A hankali duk wasu wahalhalu da yaran ƙauyen ke yi, Maryam bata hana Abdulaziz shiga ba. Kiwon dabbobin babansa ma shine ya koma bin yara daji ko ya bi zugar yara yo ciyawa, shine zuwa gona shuka ko kwaso amfani da kaka. Yana girma wahalhalu na sake hawa kansa, gashi yana ta zuwa makaranta a nan cikin ƙauyen, dan da farko Alhaji Yusuf ya yi niyyar mai da Abdulaziz birni ya samu ilimi tamkar 'yan uwansa, amma sai Maryam ta hana. Cikin hikima ta nuna masa ta fi son Abdul ya tashi cikin wahalhalu irin na ƙauyen, hakan zai taimaka wa rayuwarsa ta gobe har ma wani ya amfane sa jibi. Ba dan ya so ba ya bar sa. Ita ko ta ci gaba da saka shi duk abin da ya dace. Lokacin da Abdul ya kai shekara 15 tsab, zai ja maka kunyar gona sama da 20 a nome. Faskare wannan yinsa yake, ragamar kiwon dabbobin gidan kam ya koma hannunsa baki ɗaya. Duk safiya da an fito sallar asubahi yana makarantar allo, zuwa 8 take tashi sai ya zo ya shirin makarantar boko ya tafi. Yana tasowa abinci kawai yake ci, ya ɗebo ruwa ya zuzzuba a gidan, ya balla dabbobin gidan ya tafi jeji kiwo. Ba zai dawo ba sai gab da magariba, da yayi wanka zai je sallah shi da babansa idan yana gari. Idan yana birni wajen sauran matansa zai je shi kaɗai. Baya dawowa sai 9:30, idan ana gama sallar isha'i yake wucewa makarantar allo again. Sai rayuwar Abdulaziz ta san babu hutu. Har wasu na ganin Maryam ta cika tsauri a kansa. Gashi shi kaɗai Allah ya azurta ta da samu. Don bayan haihuwarsa bata sake koda bari ba. Ba za a ce bata damu ba kam, amma ta danne ta ci gaba da harkokinta hankali kwance. Ta san dai haihuwa ta Allah ce, kuma shi ne ke badawa ga wanda ya so a lokacin da ya so. Guda ɗayan mata gode wa Allah, fatanta Allah ya raya sai ya zama amfanin ne ga al'ummar musulmai da addinin musulunci. Rayuwa haka ta ci gaba da shillawa. Abdulaziz shine a wasan gidansu, dan su ma matansa na birni babu wadda ta sake haihuwa. Abin da zai burge ka shine zuwa wannan lokacin kuma duk sun saki jiki da Maryam. Komai ya wuce, yaran su kan dan je hutu wani lokacin wajenta. Ita ma Abdul kan je wajen su, duk da dai baya jimawa saboda ya saba da ayyukansa a nan ƙauye. A cewarsa can ko sai dai a yi ta yawon banza da barci da kallo bayan an ci an goshi. Shi ko san ba zai iya rayuwar lalaci ba. Sauran 'yan uwansa sukan masa kallon mahaukacin da bai san ciwon kansa ba, shi ko a kwallar rigarsa har zuciyarsa yake faɗar abin da ke ransa ne. Yayyinsa mata kusan duk sun yi aure, mazan ne dai babu wanda ya yunkuro har yanzu, duk da kuwa a cikinsu akwai waɗanda suka isa auren. Lokacin da Abdul ya kammala secondary ne wasu a cikin yayyinsa suka yi aure, shi ko Alhaji Yusuf ya masa zancen dawowa birni dole saboda ci gaba da karatu. San baya son dawowar, idan ta shi ne a bar sa ya ta harkar nomansa da kiwo ya fi burge sa. Secondary din ma da yayi ya gama ta, gashi yanzu ne mahaifinsa ya fi buƙatarsa saboda kulawa da harkokinsa na kiwo da noma. Dan ƙarfinsa ya fara ƙarewa, girma ya fara kama shi. Gashi sauran yayyen Abdul babu mai son zuwa ƙauyen mu bare su taimaka masa. Su kawai boko suka sa a gaba da burin samun daula ta burgewa su ci duniyar su da allura. Kasancewar mahaifinsu manomi makiyayi matakaici yake ba su. A ganin su ajinsu ya wuce ubansu ya kare a harkar noma da kiwo, bayan kuma da ita ce duk suka samu tallafin karatun nasu. Sosai Abdul ke lallaba babansa akan bai son zuwa makaranta, amma sun yi sauraron sai ce dole ne shi ma ya bata haƙƙinsa akan karatu tamkar sauran 'yan uwansa. Babu yanda Abdul ya iya, dole ya yi biyayya, amma ko da ya tashi karatun sai ya karanci fannin kiwo da noma, nan a ganin sa ya fi fahimtar nan ɗin. 'Yan uwansa dariya abin ya ta ba su, don a ganin sa abin fa na haukar Abdul ya fara wuce makaɗi da rawa. Yaro kamar tatsan 'yan rawar banjo, san baya kula zancensa, abin da ya sa a gaba yake yi. Ga ƙwarin gwiwa yana sake samu daga mahaifiyarsa da babansa.
Kammala karatun Abdul babu jimawa Allah ya ɗauki Alhaji Yusuf a duniya. Wannan mutuwa ta girgiza dukkan ahalinsa, musamman Maryam da Abdul. Abin ya taɓa su matuƙa. An share guntsumi da tashin hankali har komai ya lafa, zukata suka dawo hankalinsu. Bayan haƙuri da dangana da ya riske su bisa rahamar Ubangiji, ranar da aka yi addu'ar 40 a ranar aka ɗauko zancen raba gado. Babu wanda ya jayayya wajen amincewa aka yi rabo. Ita dai Maryam ba ta da abin faɗa don ɗaya tilo ne gare ta. Ita babban tashin hankalinta ma ta yadda za ta bar ƙauyen, don ta san tilas zamanta ya ƙare kenan. Gashi ta saba da kowa da komai na yankin. Ilai kuwa hakan ce ta faru, don a yanda rabon gadon ya zo ma sai da gidan suka yi. Duk da Abdul ya ce a ba su zai saya da ɗan kuɗinsa, kakarsa ta wajen uwa mahaifiyar Maryam suka ce za su cika masa kuɗin, amma tsabar mugunta aka hana su saya. Maryam da ta lura zaman su ne ba a sanyi, sai ta lallaba Abdul akan yayi haƙuri ya bar zancen. Duk inda Allah ya sake kaddara zaman su, su yi haƙuri su karɓa kawai. Da wannan nasihar ta ci ƙarfin sa yayi biyayya. An gama raba gado tsaf, dan filin gonar da Abdul ya samu ma ba wata mai yawa bace. Don haka yayi zuciya ya sai da tasa. Cikin yayyin nasa da aka hada su ya saye, suna masa dariya akan ya gama wahala amma ya tashi babu tsuntsu babu tarko. Abdul ma yana da haƙuri, amma lalle akwai zuciyar masifa idan aka kai haƙurinsa, tunda wannan kalmomi da aka jefe su da su ne suka bashi ƙwarin gwiwar miƙewa da ƙafafunsa ya shiga fafutukar neman na kansa. Yayin da Maryam ta koma gidansu ta ci gaba da rayuwarsa, duk da kuwa ana takura mata da batun ta yi aure tunda bata wuce yinsa ba. Abdul ya zage dantse wajen neman halalinsa, ya manta ma da wasu takardun kwalin shaidar gama karatu. Kai gaba ɗaya ya ma manta kansa matsayin ɗan boko, duk da kuwa ga yayyinsa suna ci da biro cikin sauƙi 100%, kuma shi ma ya goyi bayan mahaifiyarsa akan ta yi aure don shi ne mutuntunta. Maryam bata masa ba, ta yi aure a nan ma cikin anguwar kusa da gidansu, ta auri wani bawan Allah da matarsa ta rasu ta bar masa 'ya'ya har huɗu duk mata. Mama Maryam mace ce da ta san kanta, ta kuma yarda ɗa na kowa ne, don haka ta rungumi yaran a jikinta tamkar nata, ta kuma tsaya tsayin daka akan tarbiyyarsu, musamman Barbar da ta zama budurwa. Wannan dalilin ne ya jefa ƙaunarta mai tsanani a zakatan yaran da mahaifinsu, har ma da danginsa da na mahaifiyarsu. Shi ma sai ya sake jin Abdul a jikinsa tamkar shi ne ya haife sa, ya kuma sake nuna masa hanyoyin neman na kai masu sauƙi, don shi ɗan kasuwa ne. A cikin amincewar Ubangiji sai ƙauna mai ƙarfi ta shiga tsakanin Bilkisu ɗiyar mijin Mama Maryam da Abdulaziz. Duk da babu burin aure kusa a ransa, sai gashi ta canza masa dukkan tunani da tsarinsa. Ya rikice ya fara kafa manufofinsa a gare ta. Ko da mahaifinta ya fahimta sai ya ta murna, don shi kam dama halayyar Abdul na matuƙar birge sa. Haka ma Mama Maryam ta ji daɗi sosai. Ga yaran akwai tarbiyya dama, sannan ga su ainihin kyawawa abin son kowa. Abdul san bai ɗauko maganar auren Bilkisu ba sai da ya samu ɗan abin dogaro wajen riƙe ta, dan shi ma dai kuɗin farko da Allah ya albarkace sa da su a kasuwa sai ya koma ƙauyensu ya sai gona ya tsunduma harkar noma tamkar mahaifinsa. Ga kuma ɗan kasuwanci yana yi na sai da dabbobi da abincinsu a nan cikin birni. Ganin yana da abin da zai riƙe ta gwargwadon iko, sai kawai aka saka biki. Haya ya kama na ɗakuna biyu a wani gida, su biyu ne kawai suke haya a gidan. Don haka komai sai ya zama musu da sauƙi, don matan nasu duk masu hankali ne, babu mai rawar kai a ciki. A ɓangaren 'yan uwansa kuwa kowanne yana fantawawa rayuwa, don mafi yawansu duk da biro suke ci, matan kan ba laifi suna auren masu hali. Arzikin 'yan uwansa bai taɓa kwadarsa ba, balle ya zame masa abin riƙewa wajen yi masa hassada. Harkar gabansa yake da iya gwargwadon abin da Allah ya hore masa, bai dogara su bashi ba, bai kuma zauna damuwa da sun fi shi ba. Su ko kullum cikin kallonsa mafi kaskanci a cikinsu suke yi, suna ganin ya tashi a ƙauye, sun fi shi karatun boko, sun fi shi komai na rayuwa, ko tarkacen kwancen kayansu ko wani abu suka tashi sai su bashi, shi ko ya amsa cikin murna da girmamawa. Bai taba ji a ransa don kaskanci suka yi masa ba, ya sa a ransa da yarda sun fi sa ɗin da gaske. Allah mai alkhairi, harkar nomansa na ta bunƙasa, haka ma sana'ar sai da dabbobi da abincinsu. Har lokacin Bilkisu ba ta taɓa koda batan wata ba, sai da suka shekara 4 da aure Allah ya bata ciki. Zo ka ga murna wajen Mama Maryam da shi kansa uban gayyar da ƴan uwan Bilkisu. Ciki na kai wata 7 haihuwa ta zo mata, aiko ta sha wahala kafin ta haifi bakwai ni biyu tagwaye, ɗaya ma bai zo da rai ba. Sun karɓa hannu biyu kuma sun yi murna da jin tausayin kansu na rasa ɗayan, sai dai kuma hukuncin Allah shi ma ɗayan bai kai labari bai koma. Tun daga nan Bilkisu bata ma sake samun ciki ba tsawon lokaci. Komai na da sanadi. Wannan magana haka take, don kuwa sanadin dam Da aka je ma ƙauyen su Abdul ne ya zamar masa wani gagarumin alkhairi. Gonarsa ta kasance ɗaya daga cikin gonakin da dam ɗin zai cinye. Hakan yasa aka biya su maƙudan kuɗaɗe gwamnati ta saya, shi kuma Abdul yana da ilimi. Sai ya zama shi ne ya tsaya ma jama'ar ƙauye da duk abin da ya shafa har sai da aka biya su haƙƙinsa, ya kuma ba su shawarwarin su sake sayan wasu gonakin dan ga damar yin noma rani ya sake samuwa. 100% suka amince da shawararsa, daga manyansu har matansu. Turawan da suka zo wannan aiki sai al'amuran Abdulaziz suka yi matuƙar burge su. Hakan yasa suka ja shi jikinsu ya zama abokin hirarsu, don kuwa ba koyaushe ba, don shi ma yana da harkokinsa da yake yi. Turawan ba cikin ƙauyen suke kwana ba, zuwa yamma suke tashi su koma cikin birni inda suke da masauki. Hakan yasa suka sake jin ra'ayin Abdul har ya san mazauninsu, su ma kuma suka san nasa. Kafin ka ce mi shakuwa ta shiga tsakaninsu sosai, halayyarsa na neman na kai da dattako na sake burge su. Gashi dai ba wani babba ba can, amma akwai halayyar manya. Kafin su kammala aikin katon dam ɗin nan da ko Abdul bai san iyakarsa ba, shakuwarsa ta wuce misali. Don har Bilkisu ya kai musu su gaisa, sannan wani lokacin yakan saka ta ta yi abinci ya kai musu. A cewar su suna koyon cin abincin arewacin Najeriya. Bayan kammala aikin nasu ne suka yi haramar komawa, dukansu sun fuskanci halin kewa na tsantsar sabo, sai kowanne ya tsinci kansa a damuwa. Lokacin da za su tafi suka damƙa gidansa kacokan ga Abdul kyautar Allah, dama saya suka yi don su zauna har su gama aikin su. Ganin sun kammala kuma sai suka bashi da za su tafi. Rasa mami zai faɗa musu yayi don su san ya ji daɗi. Dan gida ne mai azabar kyau da tsari, kowa ya san dai yadda Turawa suka amince da gyaran muhalli. To shi ma wannan ya ɗauki tsari na musamman, gashi a unguwar manyan mutane. Duk sai da ya ɗauki ƴan uwansa ya kai su suka sanya albarka da matan babansa. Haka ma dangin mahaifinsa da ke ƙauye mota biyu suka ciko suka zo suka taya sa murna. Sannan ya mai da iyalansa can har da mama Maryam ya su, amma mijinta da ita kanta suka yi. A ganin su yaya za su je su yi ma 'ya'yansu zaune duk da dai gidan babba ne. Dole Abdul ya haƙura, amma ya ɗauke ƙannen Bilkisu biyu da suka rage ya maida gabansu. Dan ɗaya a cikinsu ita ma ta yi aure shekara ɗaya kacal da faruwar hakan sai ga Turawan nan sun dawo Najeriya. Ashe zuwa suka yi tafiya da Abdul dan su dai ya musu har ƙasan zuciya. Bayan ɗan kace na ce da aka samu akan tafiyar tasa dai, daga ƙarshe Allah ya amince su mama Maryam suka bar shi ya bi Turawan nan, sai dai ya bar matarsa a nan gida Najeriya. Wannan tafiya ita ce ta sake canza komai daga rayuwar Abdulaziz Yusuf Tafida. Cikin ƙanƙanin lokaci ya bunƙasa, don kuwa a can ƙasar Turawan nan ashe sun ja shi ne akan harkar noma da kiwo irin nasu. Suka sake wayar masa da kai, shi ma ya sake wayar masa da kai akan nasa sanin da Allah ya masa. Dama su kun san komansa da tsari, tamkar kamfanin nasu yake. Sai suka dirasa matsayin babba mai kula da komai. A duk bayan wata 3 yake zuwa gida Najeriya ya wata guda ya koma can ƙasar. Sannan a nan Najeriya ma ya kafa jijiyoyi musamman a ƙauyen su, don ko ya tallafa wa matasan ƙauyen da magidanta akan noma da kiwo. Har ma ya kwashi wasu a cikin matasan, su ma suna can Turai din tare da shi. Rayuwa ta matuƙar sauyawa, duniya ta ba mu Abdulaziz babban filin fantamawa a cikinta. Abin burgewa kuma yana amfani da damarsa sosai wajen gina kowansa, tamkar 'yan uwansa da a baya suke ganin sun fisa yanzu ya zamar musu rumfa. Don kuwa dukkan dukiyarsa da ke Najeriya su ya ɗaura a kanta. Dukkan sirrinsa sun san shi, duk abin da kaga bai sanar musu ba to lallai sai dai sirrin da ya shafi matarsa ko mahaifiyarsa. Wannan kam daga shi sai su sai Allah. Har zuwa yanzu kuma ba su haihu ba, kuma bai taɓa yunkurin sake aure ba. Haka ma babu wanda ya ce masa ya sake auren ko za a dace. Yana son matarsa sosai, idan haka bai taɓa nuna mata ya damu da rashin samun 'ya'yansu ba, duk da yana kwaɗayin son ganin tatsansa a duniya. Ba a cikin ahalinsa kawai yake taimako ba, hatta da mutanen gari ta kowanne fanni amfanuwa suke da tagomashin arzikinsa. Ya zama bango abin jinginar kowa, sannan rumfa mai lulluɓe zafin rana ga kowa. Duk da hakan kuma bai isa zama mai kyautata zukatan kowa ba, don ko Ubangiji da ya halicci ɗan adam baya iya masa. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.